Ni a madadina da ni da iyalina da 'yan uwana ba mu yafe ma da Badu ba, ba kuma za mu yafe ba. Amma an bani haƙuri, an ce kada in kai ƙara. Magana in ya kai kotu, ai shine a ciki. Dan shi ne cikakken mara ilimi, shi ne cikakken mara tunani. Dan da ya tunani wannan abin da ya yi, ya tozarta mahaifiyarsa Najeriya, uwa Najeriya, dan mahaifiyar shi ma Najeriya ce mahaifiyarta.
Wasu na ganin da Ingilishi ya kamata a ce kai masa magana ba da Hausa ba. Ya za ka mayar da martani gare su gaba ɗaya da shi da ya ce iliminka bai kai ba?
Ani ba ni da wani yare wanda ya wuce Hausa. Duk abin da zan yi da Hausa zan yi shi. Ka fuskanci ni, da Hausa nake yi. Kuma da aka ce a maganar ilimin Turanci ko wani abu, Turanci za me aka ce za ka je koya. Amma a wani yare ka tashi? Kai, yawanci malamai ma yanzu kawai sun koma idan sun kama mumbari, matsalar tsaro ita ce wa'azin nasu. Yawanci wani malamin in ya hau kan mumbarin kawai comedy zai yi. Ai matsalar tsaron nan, Allah ya tsine ma wani Allah. To saboda me kana ta tsine mutane kan me aka ce kai kuma hatsinuwa da kanka, kuma kai ka sani duk wanda ka zaga in bai rama ba, ka zagi kanka ne. A wannan gaba ma ina kira ga malamai, ya kamata mu mai da hankali ku faɗakar da mutane. Kuma ba na ce dole ba, ni ba zan ce malami ba ne, ni kolo ne, almajiri ne, amma dai ina kira ga malamai a kira mutanen nan yan midiya, a gaya musu matsalar tsaron nan su suke mai da ƙasar nan baya, su suke mai da sojojinmu baya, su suke cutar mu. Idan da za su bari yadda jami'an tsaro suke yi, wallahi sun mutallahi nasarar kai ta haka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin.
San mun dan samu bambanci. Duk da dai Allah ya riga haɗa mu guri ɗaya, shi yana Kirista, ni ina musulmi. To kaga babu shi, babu yanda za a yi ni ban san ilimin da yake magana ba. Ka gane? Bakin gwargwado ni dai me aka ce ilimin nan bakin iya abin da zan iya yi na yi. Kuma ni me aka ce a cikin masu ilimi ma, bakin gwargwado ni mai ilimi ne. Duk na taɓa riƙe almajirai. Kaga dan na kusa gardi kafin a ce na bar karatun allo, ko kuma in ce na kai gardi. To kaga ina ganin mu ko a nan, mu a region ɗinmu dai, a mu a ɓangaren mu, duk wanda ya kai gardi ai kaga ba za ka ce masa, amma dai ban san mai ilimi ba. Da yawa mutane suna faɗin wannan. Wannan kin ka kama shi, me aka ta ko alamtar kai ba zai kai maka ba, alamtar kai ba zai iya ba, amma wai ya ce maka wai kai jahili ne. Kila kawai shi yana ganin ya je ya secondary ne, ko kuma ya yi karatun boko, ko yana da digiri, ko yana da masters. Wannan ba ni aka ce ni ba na mata yi akan irin wa'annan, saboda duk wanda ka ya ce baka da ilimi, to shi kalli ilimin nashi a gani. Shi kuma wannan kaga mun samu bambanci da shi. Me aka ce shi ina ganin bai sama mai ilimi ba, dan shi kawai abin da ya ɗauka ilimi boko da ilimi. Shi kila iya me aka ce iya ɗauka shi kenan, ko kuma wanda za su gaya masa, ko wanda za su fassara masa maganar, za su ce boko ne ilimi. Mu kuma ɓangaren ba haka ba ne. Ka gani, aiki da hankali ma ilimi ne. Dan shi ne cikakken mara ilimi, shi ne cikakken mara tunani. Dan da ya tunani wannan abin da ya yi, ya tozarta mahaifiyarsa Najeriya, uwa Najeriya, dan mahaifiyarsa ma Najeriya ce mahaifiyarta. Wannan nake so ni mu sani, ba wai ina yin wannan abin dan wai wani a'a, shi ya isa a kai mai martani, saboda inda ya je ya kai abin tozarta mu yayi. Amma duk wanda suke hayaniya a nan suke neman abincinsu, ni ba wanda na magana. Dukkan suna ƙarya cewa gwagwarmaya suke yi, dan Allah suke yi, su suna yi dan ƙasar ne, kuma wallahi ƙarya suke yi. Dukansu wasu 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi.